Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Ya ibada? Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya kuma yaye mana duk wasu masifu da suke addabar mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Zainab ce ta leƙo ta wagegen window ɗinsu tana kallon duk abin da ya faru tsakanin Hajiya Marka da ɗanta Affan. Wani guntun hawaye ta share tare da furta cewa, "Yayana, Allah ya shirya ka, na san kana takaicin samun uwa da ba ta gari ba. Allah ya ganar da ita, kai kuma Allah ya shirya ka tafarkin addinin Islama. Dan tabbas a da ba haka kake ba, kai yaya ne mai ƙaunar ƙannensa, mai addini, mai kyautatawa iyayensa da na sama da kai. Amma bakin mahaifiya yana ƙoƙarin tasiri a kanka. Allah ya ganar da ita ta hanyar gaskiya." Zama ta yi a kan two-seater, kana kallon ta ka san tana cikin damuwa. Yau kusan sau 10 Hibba tana leƙawa ƙofar ɗakin yayanta amma ta ga bai fito ba. Tun abin baya damunta har ya fara damunta. Dan da ta ga sallar azahar ta gabato haka ta zauna a kan ɗan dandamalin ƙofar ɗakinsu. Ko za ta ga fitowarsa, amma ta ji shiru. Can dai ta kasa haƙuri ta tashi ta shiga ɗaki ta tarar da innarta tana sallah. Jiki ba ƙwari ita ma ta tashi ta je ta yi alwala ta zo ita ma ta tada sallarta. Tana idarwa ko addu'a ba ta yi ba ta zo inda innarta take tana faman yin kaɗi na auduga. Kallon innarta ta yi sai kuma ta yi shiru. Tanƙwashe ƙafafunta ta yi ta ce, "Inna, har yanzu ba ki gama wannan kaɗin ba?" Inna hankalinta na ga kaɗin ta ce, "I, ban gama ba wallahi, kuma na ji Gaji ta ce zuwa anjima za ta zo ta karɓa. Shi ya sa nake so na yi na gama." Shiru ne ya biyo baya, can sai Hibba ta ce, "Inna, yaya har ya dawo daga masallaci ne wai?" Inna tsayawa ta yi da kaɗin tana kallon ta ta ce, "A'a, dama bai fita ba." Hibba cikin rashin gane maganar da Inna ta yi mata ta ce, "Inna, ina zai tafi kuma?" Inna ta ce, "Ɗazu da safe ya zo ya ce min zai koma makaranta." Hibba ƙwalalo ido ta ce, "Inna, ya tafi makaranta fa kika ce? Kin manta ai weekend ne, bai ƙare ba, jiya fa ya dawo, kuma ya za a yi yau ya koma?" Inna ta ce, "I, ni ma haka na ce mai, amma sai ya nuna min yana da ayyuka a can. Shi ya sa ma ya ce zai tafi yau amma." Ai Hibba bata jira abin da Inna za ta ce mata ba ta fara shura ƙafafu tana birgima tana kuka. Kira take, "Wallahi Inna ba wani karatu da zai yi. Ni ce na ɓata mai rai, don Allah Inna ki kira shi ki ce na yi mai alƙawari na daina." Kuka kawai take tana hahhaura ƙafafunta. Inna ta ce, "Ai ban ga ranar da za ki rinƙa jin magana ba. Yayi yayi ki bari kin ƙi dainawa, ba dole ya kama kanshi ba. Kar takaicinki ya hana shi karatu tunda ke dai kin ƙi mai da hankali da naki karatun. Kullum cikin wasa kike, ɗan turancin nan ma ba iya shi kika yi ba. Alhalin kaf saƙunƙunan ku ke kaɗai ce kike makarantar kuɗi amma kin ƙi mai da hankali, kullum cikin wasa. Sai da na ce ma Sadiq ya daina asarar kuɗinsa a maida ke ta gwamnati tunda ke dai ƙwaƙwalwar kifi ce da ke." Hibba turo baki ta gaba ta ce, "Inna, stop saying this." Ma'ana stop saying this. Wallahi ina jin English. Kawai dai ba na yi ne saboda su Imrana ba su iya ba, kar su ce ina zagin su. Inna taɓe baki dai ta ce, "I, na ji kin iya jagwalgwalo amma ba dai Turanci ba." Hibba dai shiru ta yi mata don hankalinta ya tafi tunanin yadda za ta yi ta samu waya don kiran yayan nata. Kasancewar ta haddace namba ɗinsa tas a kanta. Tana cikin wannan tunanin ne sai ta jiyo sallamar babanta. A guje ta tashi ta nufe sa tana mai oyoyo. Ganin yadda ta cakume shi tana neman yadda ce ce, "A'a, ‘yar baba, so kike ki kada baban naki a ƙasa ne?" Dariya Hibba ta yi yayin da dimples ɗinta suka lotsa ta ce, "Ko kaɗan babana. Na ji daɗin dawowarka ne matuƙa yadda ba ka tsammani, domin kuwa na yi missing ɗinka sosai." Ma'ana ta yi missing ɗin shi sosai. Kallon ta yana nazarinta, don ga dukkan alamu tun da ya ga Hibba tana jin daɗin dawowarsa akwai wata a ƙasa. Don ya san Hibba ko kaɗan ba ta so yana zaman gida in ba da daddare ba, saboda yana takura mata matuƙa a kan yawan wasannin da suke yi ita da sa'anninta maza. Ganin yadda ya tsare ta da idanu tare da faɗin, "Wai ma baba, mai ya dawo da kai ne da rana ne?" Baban ya ce, "Ahab, na san za a rina saboda ba kya son zuwa na da rana ko? Yau ina gida, in ga ƙafarki ta fito waje sai na ɓaɓɓalla ta." Hibba murmushi ta wanda ya ƙara fitar da ainihin kyawunta. Ta ce, "Baba, kar ka damu, ni yau ba na sha'awar fita ko ina ma. Bari na zaga Makewayi don fitsari nake ji. A guje ta shige bayi tana maida numfashi tare da leƙowa ko mahaifin nata ya shiga ɗaki. Ganin baya tsakar gida ne ya sanya ta ajiyar zuciya tare da ɗauko wata baby Nokia wacce ta sha lobari. Dan ko murfi babu a wayar. Dariya ta kwashe da shi ta ce, "Yo baba, in ban da abinka, a banza zan zauna na cakume ka ba tare da dalili ba. Waya na ɗauke maka baka sani ba." Dariya ta ƙara ƙyalƙyalewa da shi tamkar wata sauna. Ta fara duba balance ɗin kuɗin wayar. Ganin ₦50 a ciki ta yi hamdala tare da dialing number ɗin yayanta. Ringing ɗaya zuwa biyu aka katse. Jin ya katse kiran ya sanya ta jin ba daɗi. Tana addu'ar Allah ya sa kar babanta ya lura da babu wayarsa tare da shi. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji wayar ta soma ƙara. Cikin hanzari ta ɗaga wayar ta ƙara a kunnenta, ƙirjinta yana faman bugu tara-tara. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Hello, hello, hello." Jin shiru babu amsa ya sa muryar ta karaya ta ce, "Yaya, na san kana ji na, don Allah ka yi haƙuri. Na san na ɓata maka rai amma na yi maka alƙawarin ba zan ƙara ba. Zan rinƙa jin maganarka a koda yaushe. Kuma ma na daina barin ranka yana ɓaci. Na san ba ka so amma don Allah ka yi haƙuri. Na ce ba zan ƙara ba. Kuma na san saboda na ɓata maka ne ya sanya ka tafiya ba lokacin da kake tafiya ba. Ka yi haƙuri please." Cikin daddaɗar muryarsa ya ce, "Na ji, sannan ki maida ma da baba wayarsa, na san bai sani ba kika ɗauko mai. Sai an jima." Kit ya kashe wayar. Hibba kuwa ji ta yi ba daɗi, hakan na nuna alamun bai huce ba kenan. Ƙara trying ɗin wayarsa ta yi ta ji ta a kashe, ba ta san lokacin da hawaye ya sauka a kuncinta ba. Sharewa ta yi ta tashi ta fita don maida wa baban nata waya kamar yadda yayanta ya umarce ta. Zainab ce ke zaune a makeken falonsu tana kallon wani series film. Ganin Hajiya Marka ta banko musu ɗakin ba sallama ya sa ta yi magana cikin izza. Can kuma ta zauna ba tare da ta furta ko da kalma ɗaya ba. Ta zauna ta ci gaba da kallonta. Hajiya Marka gani yadda Zainab ta yi mata kallon ƙasƙanci ta ce, "To tambaɗaɗɗiya, wannan kallon uwarki kika yi ma ko ubanki? Kin san dai na fi ƙarfinki sama da ƙasa, shegiya jaka. Ni fa wallahi ina zargin kamar ma ba Alhaji ba ne ya haife ki. Don ko kaɗan baki yi kama da wani ɓangare na jikinsa ba. Uwarki sak kika yo da wannan kyan kamar aljana." Zainab sakin baki tai tana kallon ikon. Miƙewa tai tana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Sannan ta fara zagaye ta tana kallon ta tas. Zama tai a kan lafiyayyar kujera sannan ta furzar da iska daga bakinta ta ce, "Kin bar tambaɗaɗɗu a part ɗinki. Ki duba wannan part ɗin sama da ƙasa. Kin ga alamun tambaɗewa? Tun da kika shigo na tabbata babu abin da kike ji sai ƙamshi, ba kamar wancan shashashan part ɗin ba, wanda kana dosarsa ba abin da za ka ji sai hayaƙin taba da wiwi da warin giya. Wallahi yau Ummina ba ta nan balle ta dakatar da ni ga dukkan abin da zan faɗa miki. In kin saba ci min fuska a gabanta tana hana ni maida miki da martani, to ki sani ba ta nan. Wallahi kina ce min kule zan ce miki cas." Wayarta ta ɗauka ta haura sama ta bar Hajiya Marka da jimami da baƙin cikin kalaman da ta yi mata. Ƙwafa ta yi ita ma ta fita daga part ɗinta, ba ta zarce ko ina ba sai wajen gate man. Cike da masifa da izza ta ce, "Ina Rukayya ta tafi?" Cike da farin ciki da ladabi mai gadi ya ce, "Ai ranki ya daɗe, ta tafi ta taro mai gidan, dan kafin ta fita sai da ta shaida min haka." Dakatar da shi Marka ta yi tare da faɗin, "Jar uba, wallahi akwai sake. In ban da iya yi ita ce ma ta tafi ɗauko su. Alhalin har da babban yaro na a wannan tafiyar, ko da yake za ta dawo ta same ni ne." Part ɗinta ta wuce cikin sauri, bedroom ɗinta ta shige tare da saka ma ɗakin key. Waya ta ɗauka ta kira Izzatu tana faɗin, "Ƙawata, na shiga uku na lalace. Wallahi yau Alhaji zai sauka a gidan nan. Ya boka zai min haka? Shi da ya ce Alhaji ba zai dawo gidan nan ba sai dai a dawo da gawarsa. To bari ma ki ji. Yanda na ji, wancan sokon yaron nawa da yake faɗa min ya fi da lafiya da ƙwarin jiki. Ni shi kenan tawa ta same ni." Izzatu ta ce, "Kwantar da hankalinki aminiyar ƙwarai. Ke dai abu ɗaya zan ce ki tanada, su ne 'ya'yan banki. Yanzu fa a duniyar nan idan kana da su to wallahi ko me kake so za ka same shi cikin sauƙi." Ajiyar zuciya Hajiya Marka ta ce, "Yanzu lokaci ya ƙure, me yasa tun wuri baki sanar da ni zai dawo ba? Kin yi kuskure babba. Ai da kin faɗa min tun wuri da hanyarsu ta dawowa za a sa su yi hatsari daga shi har mayyar matar tasa." Tsaki Hajiya Marka ta ce, "Daɗina da ke ba kya ganewa. Akwai fa yaro na a ciki, so kike na yi asara? Kuma ke kanki kin san yadda nake son Adam. Kar ki damu, za mu san yadda za mu yi. Sai kin ji ni."
Da alamu mai gidan ya bayyana don hayaniyar gidan ta yi yawa, babu mamaki wannan ƙaddararren mai gidan ne ya dawo. Dariya Izzatu ta yi ta ce ƙawata kenan, shi kenan sai kin ji ni. Hibba ce ta shirya tsaf cikin doguwar riga baƙa da jan veil wanda ta yi rolling kanta da shi, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da kyakkyawa ce ajin farko. Duk da Hibba ƙarama ce amma kana ganin siffar jikinta za ka tabbatar da Allah ya wadata ta da abubuwa da dama. Dariya ta yi yayin da dimples ɗinta ya lotsa. Matsawa kusa da mahaifiyarta ta yi ta ce Inna zan tafi. Inna kallonta ta yi cikin so da ƙaunar ɗiyarta ta ce to shi kenan, ki gaida min da maman Anisa ɗin. Ni ma ina taya ta murnar ƙara shekara. Murmushi Hibba ta yi ta ce insha Allahu innata. Yanayin Inna ne ya canza ta ce kin ga ki kula da kanki, sanin kanki ne. Yayanki baya so kina shige-shige musamman 'ya'yan masu hannu da shuni. Ni ma abu ɗaya ne ya sa na bar ki. Da Anisa da mamanta da kansu suka zo suka saka baki don na bar ki. Kuma har mahaifiyarta ta kawo miki wannan kayan ki saka don halartar wannan taron. Sai dai abu ɗaya zan ce miki, ki rinƙa tunawa da ko ke wace ce a duk inda kike. Ki rinƙa tsayawa a inda Allah ya ajiye ki. Ki tafi kar ki ɓata musu lokaci. Allah ya albarkaci rayuwarki ya yi miki albarka. Cikin jin daɗi Hibba ta rungume mahaifiyarta ta ce kar ki damu innata. Insha Allahu zan kasance cikin taka tsantsan. Ba zan bari wani abu ya faru a wajen birthday ɗin Anisa ba. Inna ko an tsokanan ba zan biye musu ba. Na yi miki alƙawari. Ta ƙarashe ɗauke da murmushi a fuskarta. Inna cikin zolaya ta ce duk da bana jin Turanci sosai, na tabbata yau Turancin naki is correct. Dariya Hibba ta ce inna ta kenan. Na fa manta kikan ɗan ji Turanci ke ma. Fita ta yi tare da yin waving hannayenta. Bata zarce ko ina ba sai gidan su Anisa, wanda ya gaji da naira. Dan kana ganin gidan za ka san lallai naira ta yi aiki a wannan gidan. An sha shagalin birthday ƙwarai, don an ci an sha an raba gifts kala-kala. Kamar yadda Hibba ta yi ma innarta alƙawarin ba za ta yi faɗa da kowa ba haka aka yi. Don Hibba ba ta da haƙuri ko kaɗan. Don sunan da ƙawayen da suke kiranta shi ne hargitsa taro. Don Hibba duk kyan waje duk zaman lafiyar waje da ta zo to taron yake watsewa saboda tsokanar faɗanta da rashin haƙurinta. Murmushi Hibba ta yi yayin da take kallon kanta a tafkeken window ɗin gidan yadda yau ta zama wato so silent. Dan sosai ƙawayen Anisa suke tsokane ta akan kaf cikinsu ita ce 'yar talakawa, amma hakan bai sa ta biye musu ba. Murmushin fuskar ta ya ƙi ya gushe don gani take yi yau ta zame mata tarihi a rayuwarta. A dalilin an gama taro lami lafiya ba tare da ta yi faɗa da kowa ba. Irfan yayan Anisa ne yana kallon duk abubuwan da Hibba ta yi. Sosai yarinyar take burge sa tun da ya fara ganin ta. Numfasawa ya yi yana ƙare ma kansa kallo, wata zuciyar ta ce, Kul Irfan, wannan yarinyar ba ajinka ba ce. Ka kalle ka, ka kalle ta ka gani da kyau. Akwai bambanci. Bambancin shi ne kai ɗan manya ne, mahaifinka attajirin gaske ne. A duk lokacin da ka buƙaci mahaifinka da zuwa wata ƙasa, a take a wajen zai fara yi maka booking don zuwa shaƙatawa. Ita fa, 'yar talakawa ce, talaucin ma tukub, wanda mahaifinta ke sayar da batir ɗin rediyo a bakin kasuwa. Wanda jarinsa da ribarsa shi ne wanda kake kashewa a safiya kawai, ba a wuni ba. Please Irfan, ya kamata ka farka idan mafarki kake don ka fi ƙarfinta sama da ƙasa. Kai ba sa'anta ba ne. Kafaɗarsa ya ɗaga alamun bai damu ba. Taɓa masa kafaɗa ya ji an yi ba tare da ya jiyo ba ya ce Lil sis lafiya? Murmushi Anisa ta ce tun da ka bani gift ɗina na ga ka hayo upstairs kana kallon mu. Ina tunanin dai lafiya ko? Juyowa Irfan ya ɗauke da murmushi a fuskarsa ya ce kar ki damu, lafiya ta ƙalau ba. Nuna Hibba ya ce waccan ita bata tafi ba. Anisa ta ce ni na ce ta tsaya saboda ina so na raka ta. Na ma innarta godiya don na tabbatar da ba don ni ba da ba za ta bar ta zuwa ko'ina ba saboda ba ta so tana shige wa 'ya'yan masu kuɗi saboda gujewa gori da kuma wulaƙanci. Irfan lumshe idanunsa ya yi ya ce hakan ma is okay don yawan shige-shige bai da amfani. Idan kun shirya ki min magana na kai ki na dawo da ke saboda ba na son yawace-yawace. Anisa daka tsalle ta ce yes, that is my bros. Bari na je na yi maza na shirya. Tafiya ta yi ta bar shi a nan inda yake yayin da shi kuma hankalin shi ya koma ga Hibban da ta wani natsu kamar ba Hibba ba. Kai, wallahi Inna na gaji sosai fa. Inna kallon Sadiq tai ta ce ai dole ka gaji. Ka tafi jiya kuma ka dawo yau. Ai da gajiya. Dan Abuja ba Kaduna ba ce ba.
Murmushi ya ce, bari kawai Inna, ai zaman motar haya bai yi ba wallahi. Inna ta ce, sannu dai, ga ruwa can na ɗaura a murhu, ka je ka juyo ka yi amfani da shi. Sadiq tashi ya yi ya ce, to Inna ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun sha ruwa lafiya.